Ka san me software?
Eh mana, waya mai taushi.
A'a, amma dai ka tuna hardware ko?
Eh, ka ce min hardware shine sassan kwamfuta wanda ake iya gani kuma ake iya taɓawa.
Eh, To software zai iya ɗaukan duka wani jerin umarni wanda za ka ba kwamfuta ta gane abin da kake nufi, ko kuma sassan kwamfuta wanda za ka gani da ido, za ka ga aikin shi amma ba za ka iya taɓawa ba.
Ashe ban manta ba.
To meye software engineering ɗin kenan?
Software engineering dai yana nufin gyara da haɗawa, sannan kuma ka kula da softwares.
To ɗan bani misalin aikinsu.
To in dai wannan ne, duk wani abu da ka sani yana running akan kwamfuta ko kuma akan waya, kamar su game, application, website da sauransu, duka aikinsu ne.
To idan ina son in zama ɗaya daga cikinsu, ya zan yi?
Da farko dai sai ka fara sanin me za ka yi. Game za ka yi, application za ka rinƙa yi, website za ka yi ko kuma blockchain. Sai ka zaɓa, sai kuma ka san wane programming language ya dace da daidai abin da za ka yi. Sannan kuma kar ka rinƙa raba hankalinka, koyon wannan ka koyi wannan, ka tsaya kan programming language ɗin guda ɗaya, ka dage kan shi, sannan ka building project da kan shi, za ka ga result ɗin.
To na gode.